محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده.
Cikin hukuncin Allah, a ci gaba da kawo muku bayani a game da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci. Yau ma za mu ɗora a kan bayanan da malam yake mana na abubuwan da sai sun tabbata ne ko sai an same su ne aure yake tabbata a Musulunci. In ba manta ba, malam ya yi mana bayani a game da yadda ake yin siga, ya kuma yi mana bayani a game da wali. A yau muna sa ran malam zai shiga yi mana bayani akan sadaki. Akramakallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa baki ɗaya. Hakika bayani ya gabata dangane ga abubuwan da suke tabbatar da ingancin aure guda biyar, wanda muka yi bayani cewa akwai muhallin ɗaurin aure shine miji da mata, akwai wali wanda zai ba da auren, akwai siga ta yin auren wato karɓa da bayarwa, akwai kuma sadaki, akwai shaidu. To za mu yi bayani yau akan sadaki, wanda Allah ta'ala ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla, ku ba wa mata sadaƙinsu. Wannan sadaki da za a ba mata na dole, sharaɗi ne na aure a ba da sadaki ko a yanka sadaki. Ko da a ce sadakin nan ba a faɗi adadinsa ba, amma a faɗe shi cewa akwai sadaki, daga baya a zo a yanka shi. Ko an ɗaura aure babu sadakin, ana iya za daga baya a yanka shi. Amma ba za a ce kwata-kwata ba magana sadaki ba. Kenan kaga sadaki zai iya zama a hali uku. Zai iya gabata aure, wato mutum ya ba da sadaki tun kafin a yi siga. Zai iya kuma iya zama ranar ɗaurin auren a taho da sadakin. Zai kuma iya zama bashi, wato a yi alkawari cewa ya aure ta amma ba shi da hali, daga baya zai ba ta sadaki, ko kuma ya ba da rabi zai ci ko rabin, ko kuma nan da shekara kaza zai ba ta sadaki. Malamai sun ce dai dole a kawo wani shashi na ciki, misali kamar an yi sadakinta 20,000 ne, ko 50,000, ko 100,000, ko miliyan 1. To ba za a tashi haka kawai ba, dole a ɗan ba da wani abu kafin ta tare. Kama a ce to a cikin 100,000 ga 10 ko ga 20, ko a cikin 20,000 ɗin nan ga 5, ko a cikin 10,000 nan ga 2,000, saura 8,000. To sai a rubuta takarda a ajiye tun da ya zama bashi. In Allah ya masa rasuwa bata karɓi wannan shashin ba, to ba za a raba gadonsa ba har sai an ware mata wannan sadaki nata. To sannan sadaki zai iya zama kuɗi, zai iya zama kaya, zai iya zama aiki. Misali za a iya cewa sadakinta dubu kaza ko ɗari kaza ko miliyan kaza. Sannan za a iya cewa sadakinta gonar can ko filin can ko ɗakin can, ko kuma a ce akuyar can ko ragon can ko saniya ko raƙumin can. Za a iya cewa waccan mota ita ce sadakinta ko wancan babur ɗin aka bata a sadaki. Zai kuma iya zama aiki cewa tana karatu, babanta ya ce to sadakinta shine ka ci gaba da ɗaukan nauyinta, registration da kuɗin abinci har ta gama digirinta. Ko kuma yarinyar nan dama karatun Ƙur'ani take so za ta yi. Tunda kai malami ne ka koya mata Ƙur'ani ta iya haddace shi ko ta haddace wani shashinsa ko ta iya karanta shi sarai ba ɓata, shine sadakin. So da haka in sun amince a haka, kaga aiki ne da za a iya sa shi a wani guri a biya shi. Kamar yadda Annabi Musa za mu ga cewa sadakinsa kiwo ya yi wa mahaifin da ita yarinyar na shekara 10. Inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indika wa ma uridu an ashukka alaika satajiduni insha Allahu minas salihin. Yace ina so in aura maka ɗaya daga cikin ‘ya'yan nan nawa guda biyu bisa sadakin za ka yi mun kiwo na shekara 8. Idan ka cika shekara 10 daga gare ka ne, ba na nufin matsa maka, kuma za ka same ni in Allah ya yarda a cikin masu nagarta. To kaga Annabi Musa ba kuɗi ya bayar ba, tunda ba shi da kuɗin. Aiki yayi, wata sana'a yayi wa mahaifin. Ko mahaifin ya ce to shikenan ga gona ta can a bayan gari, za ka yi aure, sai mahaifin ya ce to ga gona ta a bayan gari, ka je ka yi min noma na shekara 3, shine sadakin ‘yata. To abinda malamai suka ce sai an gama noman za a ɗaura auren.
Ko kuwa ana cikin noman ko kafin a fara. Aka ce in dai an yi yarjejeniya an rubuta ya fara noman, to shikenan za a iya bashi matar. Tunda yanzu ai ya san yarjejeniya ce. In ma bai bayar ba ai ana bin sa bashi. In ma mutuwa ya sai an ɗauki kuɗin da za a yi noman nan na shekara 3 ko danginsa ko iyalansa su zo su yi kafin tukunna bashi ya sauka a kansa na sadakin wannan mata.
Na'am, akramakallah, wannan sai ya kawo mu ga wata tambaya da aka aiko cewa akwai wadda ita kuma ta ce ita sadakin nata ta yafe wa mijin, amma sharaɗi shine kada ya ƙaro mata kishiya. A iya yin haka?
To, yafa sadaki malamai ba su yadda a yafe sadaki duka ba, amma za a iya yafe shashi. Misali sadakinta 50,000, sai da mutum ya kawo 50 ɗin sai ta bashi 25, ta ɗau 25, ta ce to na yafe maka rabi. To wannan babu matsala. Amma ba za a ce an yafa sadaki kwata-kwata ba. Kwata-kwata ba a ba da komai ba. Malamai sun ce wannan ba zai yi ba. To sannan sadaki malamai suna duban yaya yawansa yake ko ƙarancinsa. Wasu malamai suna ga sadaki ba shi da iyaka a sama, ba shi da iyaka a ƙasa. Ma'ana komai yawan sadaki ba matsala, komai ƙarancin sadaki ba matsala. Masu wannan ra'ayi su ne Malam Shafi'i da Malam Imamu Ahmad. Sun ce in duk girman garin nan naka ne, mallakarka ne, da gidaje da motoci da kamfaninnika da filaye da kuɗaɗe duka naka ne, ka ga wata mata kana so ka ce zan baki duka ga birnin Kanan nan a matsayin sadaki. Ta ce ta yarda, shi kenan, ka yarda shi kenan. Ba za a ce ai yayi yawa ba, babu. Haka nan kuma inda wasali mutum abin da ya mallaka 1,000 ne kawai ko 500 ya ce ga sadaki, ta ce ta yarda. To a wajen waɗannan malaman ba matsala. Domin dai an ba da wani abu. Ko a sama ko a ƙasa sun ce bai da iyaka. Sannan malamai na biyu da Malam Abu Hanifa da Malam Imam Malik su kuma sun ce sadaki yana da iyaka a ƙasa, amma ba shi da iyaka a sama. Kaga rashin yi wa sadaki iyaka a sama haɗuwar kan malaman mazhabobi ne guda huɗu. Da Malam Abu Hanifa da Malam Maliku da Malam Shafi'i da Malam Ahmadu, Allah ya musu rahama ya ji kansu baki ɗaya saka musu da alheri. Sun ce sadaki bai da iyaka a sama. Amma a ƙasa shi Malam Abu Hanifa da Malam Imam Malik su sun tafi akan cewa a yi masa iyaka a ƙasa, kada a bar shi mutane su dinga ba da ɗan abu ɗan ƙanƙani, kuma aure ba abin wasa ba ne. Haka shi wannan ya masa iyaka da rubu'u dinar. Wato in ka raba dinare kashi huɗu, to kashi ɗaya cikin huɗu na dinare. Misali yanzu dinare yakan kai 40,000. To kaga 10,000 ne sadaki. Idan dinare yana kaiwa 60,000, kaga 15,000 ne mafi ƙarancin sadaki. Idan dinaren nan yana kaiwa 100,000, to kaga 25,000 ne sadaki. Idan dinaren nan yana kaiwa 200,000, kaga 50,000 ne sadaki. Idan dinaran nan ƙwaya ɗaya za a wayi gari ya kai miliyan. To a wajen Imam Malik sai ka ba da 250,000, ɗaya bisa huɗu na miliyan ɗin nan sannan aure ya yiwu ko sadaki ya yiwu. To wannan shine ma'anan rubu'u dinar.
To kuma mutane sa iya aro wata fatawa ta wata mazhabar su yi aiki da ita na rashin ƙayyade shi a ƙasa ɗin?
Maslaha takan sa a yi haka. Yanzu wani za ka ga yarinya tana nema ta lalace, ko an ga wani yaro yana nema ya lalata ta, sun kama wata hanya wacce ba daidai ba. In an bar su a haka za su je su ci gaba da zinace-zinace. To kaga irin waɗannan ai abin da aka samu ko ƙaƙa ne sai a ɗaura aure. Ko kuma wani za ka ga ya taho an kamo mace da namiji a bariki, suna bariki. A zo a yi musu wa'azi dukkan jikinsu ya sanyi su nuna alamar tuba. To a aje macen ta yi istibra'i. Kaga a nan ba za a tsaya wani neman abu mai yawa ba. Tunda so ake a kashe gobara. Shi kuma kaga ruwan gobara, ruwan kashe gobara ai ba a duba launinsa da ɗanɗanonsa da shaƙarsa.
An ce ko na kwata ne.
Ko na kwata ne. To saboda haka abin da ya sawwaka a nan sai a aro ta mazhabar komai ƙanƙanta abin a bayar dan dai a kashe waccan gobara ta yaɗuwar fasadi da baɗala a yi musu aure. To a nan kaga ana iya aro mazhabar a yi amfani da ita, wanda kuma ba ma magana aro ba ne, dukkan malaman na akan gaskiya suke. Abin da ya sa malamai suke cewa kowane yanki suna da mazhabar da suke yi, mazhabar da ta fara shigowa ce, ai ba annabi ne ya raba duniya ya ce wannan yankin su malikiya, wancan su shafi'iya, wancan su habaliya, wancan su hanafiya ba. Ba annabi ya faɗa ka ba. Ba kuma su malaman ne suka ce mun raba duniya huɗu, kai ɗauki wannan ɓangaren, ni da wannan ɓangaren, kai ka ɗau ka. A'a, malaman da suka fara zuwa da musulunci ƙasa akan mazhabar da suke ita take yaɗuwa a ƙasar. A wasu ƙasashen ma abin da iya yaɗa mazhaba wani alƙalin alƙalai ake sawa In aka sa shi sai ya ce ba zai ɗau alƙali ba sai ɗan mazhaba kaza. To daga nan ne sai ka ga wannan mazhaba ta yi ƙarfi a ƙasar. Ko gwamnatin ta ce za ta yi amfani da mazhaba kaza a cikin tsarin gwamnatinta ɓangaren alƙalanci da fiƙihu. Shikenan sai wannan mazhabar ta kafa.
Na'am.
Saboda haka ita mazhaba ba wai annabi ne ko su malaman ne suka ce lalle sai an yi mazhabarsu a yanki kaza ko kuma dole abin da za a hau kenan ba. To amma dan kada mutane su shiga ruɗu, shi yasa ake tsaida alƙalanci da hukunci akan mazhaba ɗaya.
Na'am.
Amma a babin fatawa ko a cikin mazhaba ɗaya zaka ga ai akwai maganganu da yawa. Yanzu muna karanta Askari sai ka ja ce ƙaulani, ko muna karanta Muktasar ce salasata aqwalin a cikin wannan mas'ala ɗin, a cikin mazhabar ma akwai magana uku, ko ya ce akwai magana biyu, ko ya ce magana ɗaya ce kawai ba ta biyu, ko ya ce wannan an yi maganganu ma barkatai da yawa. Kuma ta mas'ala ɗayan sai kaga ƙauli biyar a kanta.
Na'am.
Ita kaɗai malam wane ya ce, malam wane, a cikin mazhaba ɗayan sai ka samu ƙauli biyar, shida.
Na'am.
Kaga wannan ya nuna mana malamai sun yi ijtihadi ne domin ko an ba su damar ijtihadi ne ga abin da ba shi da nasi ƙarara domin a sama mutane sauƙi.
Haka ne.
In wancan ya takure sai wancan ya buɗe. Amma abin da aka hana mutum ya dinga bin sauƙin mazhabobi.
Ya ɗauko sauƙi can,
ya ɗauko sauƙi can, sauƙi can, sauƙi can, domin kaga in ya ɗaɗɗebo sauƙin su, ai dukkan su ba su haɗu akan wannan sauƙin gaba ɗaya ba.
Na'am.
Za ka ga abin da wancan ya sauƙi to wancan ya shaddada. Abin da wancan ya shaddada wancan ya yi sauƙi. To kuma ba za ka ɗauki zafi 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 zafin mazhabobi ka haɗa ba. Ba za ka ɗauki sauƙi sauƙi sauƙin mazhabobi ka haɗa ba.
Na'am.
Wannan ba daidai ba ne. Amma mutum in ya ga an takura a wata fatawa, ana neman mafita, wannan fatawar ta ƙi ba da mafitar, kuma idan ba a samu mafitar ba za a iya samun matsala.
Na'am. Na'am.
Kamar yanzu wani wanda ya wa matarsa saki uku a kalma ɗaya. An riga an ce a mazhaban mu ta Malik ba dama su komai, wannan ukun uku ne, dole sai ta yi aure. Sai kuma ya zama ita ta ce ita ko ba za ta yi auren ba, shi ma ya ce ba zai aure ba. Sai suka dinga zagayewa suna haɗuwa suna zina.
Na'am.
Sai wani ya samu labari ya zo ya kawo magana, aka kira su. Yaya ke kin san mijinki ya miki saki uku a kalma ɗaya, ke biki je kin yi aure ba, shi ko bai ƙyale ki ba, kuka ci gaba da barna? Suka ce ai shi ba wacce yake so a duniya sai ita. Ita ma wacce take so a duniya sai shi. Ita da wani miji a duniya kwanta da ita ƙara ta mutu. To tunda an ce ba mafita a musulunci, to su sun nema kansu mafita ta hanyar shaiɗan. To saboda haka kaga aka duba cewa to yanzu ya za a yi? Ce to ai akwai mazhabar da take ganin saki uku a kalma ɗaya ɗaya ne.
Na'am, ba uku ba ne.
Ba uku ba ne, a bashi a ɗaya. To tunda mun samu wannan kuma malamai ne, kuma katafaren malamai masu ilimi da tsoron Allah, kuma cikinsu har da sahabbai har da tabi'ai, sai aka ce to a aro waccan fatawar a warware wannan matsalar da ita.
Na'am.
Amma yadda sakin ya koma ɗaya domin a ba waccan mata dama ta koma gidan mijinta da aure maimakon zaman zina da suke yi.
Haka ne.
To kaga a nan an yi aron mazhaba dan a ware wata matsala. To wannan shine abin da ake yi an samu wani tarnaƙi wanda ba zai warware a mazhabar da ake kai ba.
Na'am.
To sai a shiga mazhabar da ta ba da mafita, domin mafitar ta fi da a zauna cikin barna da zina, ta hanyar hakan kuma a samu 'ya'yan shegu su cika gari ko su cika unguwanni ko kuma al'amari ya rikice mana.
Na'am.
To saboda haka sadaki dole ya zama wannan. To sannan malamai sun tafi akan cewa lalle sadaki ya zama cewa haƙƙi ne na mace. Da yawa waliyai, da yawa ma mata yanzu ka tambaye su da aka karɓo sadakin ki wa aka bawa, bata sani ba.
Haka.
Uba ne yake karɓar sadaki sai ya buɗe aljihunsa ya saka a ciki ya shiru. Abin da yake fakewa da shi shine ai na yi mata kayan ɗaki. Wanda za mu zo akan maganar menene kayan ɗaki, wa ya kamata ya kayan ɗaki, miji ko mata ko kuma dangin miji, wa me ya zama wajibi uba ya yi, menene abin da uba yake wanda ba wajibi ba. Wannan duk bayani zai zo kai, za mu yi bayanin kayan ɗaki da abin da ya kamata a yi da wanda bai zama wajibi ba da wanda miji ne ya kamata ya yi. Misali yanzu kaga ba za ka auro mace kuma ta taho maka da gado ba, kai ya kamata kai mata gado. Domin ganin ai kai zaka kwanta a kai.
Gaskiya.
Amma yanzu zaka ga wani auren har butar da miji zai alwala uban yarinya ne zai sai masa. Har kwandon sabulu da zai saka sabulu, kai har ma wanda sabulun da zai wanka da soson da zai wanka da botikin da zai wanka da butar da zai alwala da tukunyar da za a masa girki da cokalin da zai ci abinci da ludayin da zai ci abinci da kwanon da za a dafa abincin da wanda za a zuba masa da kwanon da zai sha ruwa, kai har da tawul da zai wanka, har da takalmin da mutum zai sa ya shiga ban ɗaki, uban yarinya ne yake yi. Wa ya ce ai wannan?
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan ne yasa ake samun matsala, sai ka ga wani yana da 'ya'ya uku, huɗu, biyar, Ya kasa aurar da su saboda yana jira sai ranar da ya samu kuɗin da zai sai wa miji cokali da ludayi da gado da katifa da fulo da madubi da sauransu. Ai da aka ce a ba wa mace ɗaki, ba ana nufin a ba ta ɗaki tsura ba, kawai ka wa ɗaki fenti su zo da kansu, su za su auna leda, su auna labule, su kaza. Duk da haka al'adarmu ta nuna, amma gaskiya ba wajibi ne iyaye su yi waɗannan abubuwan ba. Akwai abubuwan da ake kiransa jihaz, kayan ɗaki. To mu sai muka ɗauka kayan ɗaki wannan jeren da ake na kwaba na waye. Kayan ɗaki yana nufin kayan amfani wanda iyaye suna iya yi, miji yana iya yi, matar tana iya yi. Kuma wasu abubuwan ma ba dole ne sai an yi su ba. Yanzu kamar jere, kayan jere da kayan kwalliya. Tunda mafi yawa abin da muka ɗauka kayan ɗaki wannan kayan da ake jerawar. Su kuwa kayan ɗaki abin da ake nufi kayan da za a yi amfani da shi a ɗaki wanda suka zama wajibi. To waɗannan abubuwa wajibi ne idan an karɓo sadakin mace a miƙa mata sadakinta. Ko mun ce zai iya zama mai yawa, zai iya zama kaɗan, zai iya zama bashi, zai iya zama kuɗi hannu, zai iya zama kaya, zai iya zama kuɗi, zai iya zama aiki. Kuma zai iya zama nan take a ba da shi, zai iya kuma zama a alkawarinsa. Za kuma iya ba da rabi a ciko rabin, ko a ba da wani shashi a ciko shashin. Sannan ko mutum ya mutu, kamar da bayani ya gabata, wajibi ne a fitar da wannan sadaki.
To yanzu ma a iya aiki da hukuncin nan kamar da ya gabata a zamanin magabata, ta sharɗanta cewa ya yi wani nau'i na ibada, shikenan ya zama a matsayin sadakin nasa?
To ba za a ce nau'i na ibada ba, domin ibada mutum ai kansa yake yi wa. Sai dai a ce wani aiki, misali koya mata Ƙur'ani ai aiki ne da aka yi don amfaninta. Amma kaga misali ta ce kai azumi kaza ko kai sallah kaza, kaga wannan ai ibada ce da ta shafe shi shi ba ba ta akai ba. To tunda kayansa ne, kaga a nan ai bai zama sharaɗi, bai zama wato sadaki ba. Dole sadaki ya zama wani abu ne da zai fito daga mijin zuwa ga matar. So kaga in ya zama abinsa ne akan kansa, kawai ta ce ka karanta Qur'ani, kaga kansa ya karanta ai. Amma koya min Qur'ani, kaga aiki ne ya taso daga mijin zuwa matar. Saboda haka wannan shine abin da shari'a ta yadda da shi, cewa a ɗora akan cewa wani abu mai amfani. To hujjojin da malamai suka kafa a cikin Alƙur'ani, sun kafa hujja da ayoyi, kusan sun kafa hujjoji guda bakwai akan maganan wajabcin yin sadaki ɗin nan. Na farko shine a cikin Suratun Nisa aya ta 4, Allah ta'ala ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihila. Nihila nan yana nufin wajabci da tilas. Kamar yadda mafi yawan malaman tafsiri suka ce. Wa atun nisa'a, ku ba wa mata, saduqatihinna, sadaƙinsu na aure, nihila, wajibi, tilas. Kamar yadda Malam Kurtubi a cikin tafsirinsa da Malam Ibn Kasir suka kawo. To sannan aya ta biyu sun kafa hujja da aya cikin Suratun Nisa aya ta 24, shi ma akan maganan wato wajabcin ba da sadaki. Allah ta fa mastamta'atun bihi minhunna fa atuhunna ujurahunna farida. Wato abin da kuka ji daɗi da shi daga gare su na su mata, wato da za ku aure su, to ku ba su ujurahunna. Ujurahunna ana yana nufin sadaki. Faridatan, wajibi. Allah ce ku ba su sadakin su wajibi. Sannan haka na a cikin Suratul Mumtahanati aya ta 10, Allah ce wala junaha alaikum an tankihuhunna iza ataytumuhunna ujurahunna. Babu laifi ku aure su idan kun ba su ladan su. Lada a nan yana nufin sadaki. Tunda an yi maganar nikah. To sannan sun kafa hujja da aya ta 50 cikin Suratul Ahzab. Da Allah ya ce wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Da mace mumina in ta bayar da kanta ga annabi, idan annabi yana nufin ya aure ta, wannan khususiya ce a gare ka banda ragowar muminai. Kaga kenan annabi ne zai iya aure ba sadaki, mace ta ce na baka kaina, ya ce na karɓa, ba sadaki ba wali. To amma tunda aka ce khususiya ce ga annabi, ya nuna kenan babu wanda zai yi aure ba tare da an ba da sadaki ba. Wani abu na biyar, sun kafa hujja da wani hadisi da Abu Dauda ya ruwaito da Imamun Nasa'i da sanadi ingantacce, hadisin Abdullahi dan Abbas, cewa lokacin da Sayyidina Ali ya auri Fatima, sai ya ce ya Rasulallah, ka tara min da ita, wato ka bata dama ta tare. Sai ya ce to ka bata wani abu? Sai ya ce ai bani da wani abu yanzu. Ya ce ina rigan nan taka ta sulke alhatamiya? Sai ce tana na a guri na. Ce to ka bata wannan a matsayin shine sadakinta. Kaga wani abu ne da ya mallaka, annabi ya ce ba makawa sai an bata wani abu kafin ta tare. Shi ko yana so ta tare, aka ce a'a, ya fara bata sadaki kafin ta tare. Sannan Sannan hujjarsu ta shida shine hadisin da Imam Bukhari ya rawaito mai lamba ta 5149 da hadisin Muslim mai lamba ta 1425, cewa hadisin Sahal bin Sa'ad a cikin kissar matan nan da ta zo ta ce, "Ya Rasulallah, na bayar da kaina gare ka." Annabi ɗaya kai ya kalle ta ya sunkuyi da kai. Sai wani mutum ya tashi ya ce, "Ya Rasulallah, ni aura min ita in baka da buƙatar aurenta." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kana da wani abu da zaka bayar a matsayin sadaki?" Yace, "Eh, ba ni da wani abu." Yace, "Ka je ka nemo ko da zobe ne na bakin ƙarfe." Wanda a ƙarshen hadisin ba a samu zoben ma na bakin ƙarfen ba, sai wani bargonsa wanda in an karɓi bargon an ba ta shi ko ba shi da abin da zai lulluɓa. To saboda wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen hadisin ya ce, "Na aura maka ita saboda abin da ke tare da kai na Alƙur'ani." Wato ya zama ya koya mata Alƙur'ani shine a matsayin Wato wannan sadaki.
sadaki.
To kaga dai ya nuna an yi sadakin a wannan. Sannan abu na bakwai shine abin da aka rawaito daga Nana Aisha, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce ni kada in kai mace ɗakin mijinta tun kafin ya bata wani abu daga shashin sadakin da suka yarjejeniya a kai. Wato an ɗaura auren ma ambaci sadakin, to sai an gabatar da wani shashi na sadakin kafin a ce wannan mata ɗin ta tare. To akan iya samun saɓani shi kansa akan yawan sadaki. Ita ta ce 100,000 ya ce, shi kuma ya ce 50,000 ya ce. To ya za a yi? To kaga a nan sai a nemi hujjoji da dalilai. Akwai inda za a ce maganar ta ce, shi sai ya kawo hujja. To a nan tun da shi ya ce 50, ita ta ce 100, to ita za ta nemi hujja. Tunda ai shi ba za a ce nemo hujjan 100 ba ne. Ita ce ta nemi ƙari. Kaga saɓanin nasu na 50 ne kenan. Saboda haka sun yi ittifaƙi akan 50. Ta faɗi 50, ya faɗi 50, amma ita ta ƙara 50 a kai. To sai a ce ta kawo dalilai. In ta kawo dalilai, shikenan sai a gamsu. In ba ta kawo dalilai ba, mijin sai ya ba ta 50. In ko ta kawo dalilai da hujjoji da shaidu, to sai a ba ta 100. In ko suka yi saɓani akan yanka shi, kwata-kwata an ɗaura aure ne ce zan baki sadaki. Nawa? Ya ce ki bari dai a ɗaura auren, ai zan bayar. To da haka da aka zo ɗaurin aure aka ce to ya ɗaure ta amma bisa zai ba ta sadaki. Kaga an ambaci sadaki amma ba ambaci yawansa ba. To saboda haka suka samu saɓani akan abin da ya ce zai bata, ta ce ya yi kaɗan. Shi kuma wanda ta faɗa ya ce ya yi yawa. To in an samu wannan saɓani, to sai a kirawo masana su ce to kamar wannan matar idan za a yi mata sadaki kamar nawa ya kamata a bayar. Shi ake kira sadakin tamka. Wato a dubi tamkarta kamar nawa aka bata.
Ai mata kima.
Ai mata ki, ai wa sadakin nata kima. Sai wani ya ce ai kamar wannan dai in za a aure ta ya kamata ya bata 50,000. Sai ɗayan ya ce eh haka ne. To kaga sun samu ittifaki sai a bata 50. Sai ɗayan ya ce a ina ga 100 ya kamata. Ɗayan ya ce a'a kamar ta 50 ne. Da an taɓa auren wata mace kamar ta ɗin mai ilimi, mai basira, mai hikima, kyakkyawa, amma dai sadakin 50 ne. Ya ce a to shikenan. Ni ko ina ga 100 ne. To kaga su kansu masu yin kimar sadakin su ma sun samu saɓani. To sai a tsaya a tsakiya a wajen wasu malamai sai a ce to shikenan a ƙara 25, a rage 25.
Shi ba 100 ba, shi ba 50 ba.
Yawwa, a rage 25 daga mai cewa 100, a ƙara 25 daga mai cewa 50, sai haɗu a tsakiya. To duk wannan ana yi ne don maslaha idan an samu saɓani. Haka nan kuma mutum ya auri macen, wato sai ya zama bai tare da ita ba sai suka rabu. To nan kaga an riga an ba da sadaki. Ba za a ce ta dawo da sadaki duka ba, ko ba za a ce ta riƙe sadaki duka ba. So da haka ne sai aka shiga tsakiya cewa ta dawo masa da rabin sadakinsa, shi kuma ya bar mata rabi. Illa an yi afuna aw ya afuwal lazi bi yadihi uqdatun nikah. Sai dai idan ita ta ce to kai ni a ban masa na yafi, ko shi ya ce a ban mata na yafi, ko waliyinta ya ce tunda ya mana haka kawai a ban masa sadakinsa mun yafi, ko shi ya ce ya yafi. To duk wanda ya yafi a cikinsu babu matsala. Tunda dai an sami mahaɗa shi ne dukkansu sun yarda dai wajibi a ba da sadakin. To abinda malamai suke cewa sadaki idan aka ba da shi ya kai nisabi, kamar a ce yanzu nisabin zakka 800,000 ko miliyan 1 ne. To saboda haka sai ya zama an bata wannan. To ana bata yanzu za ta fitar da zakka tunda sadakinta ya kai nisabi, ko sai ya shekara tunda yanzu ta mallaka? To malamai suka ce eh, tunda yanzu ta mallaka, to yanzu ne za ta fara lissafi daga yau. Idan ya shekara yana nan a nisabinsa, to sai ta fitar da zakka. Amma da bashi aka yi sadakin, aka yi sadakin bashi miliyan 1, ba a bata ba sai da shekara ta zo. To kaga kenan tun ranar da aka sa, ai a ranar ya zama mallakarta. To idan ya shekara aka bata bayan shekara, to za ta fitar da Zakkar wannan sadakin.
Na'am, to Allah ya saka malam da alkhairi, amin. Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا.